Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta ce sauya haraji za ta lalata ilimi. ASUU ta zargi gwamnati da shirin lalata ilimi, inda ƙungiyar ta bayyana cewa dokar na barazana ga ci gaban asusun TETFund da ke tallafawa ci gaban jami'o'i da horar da ma'aikata. Da yake ƙarin haske, shugaban ASUU reshen Bayero da ke nan Kano, Farfesa Ibrahim Tajo, ya ce wannan hanya ce da za ta kashe asusun tallafa jami'o'in na TETFund. Farfesa ya kuma ƙara da cewa ilimi ginshiƙi ne a ci gaban al'umma, da haka bai kamata gwamnati ta kashe ilimi ta hanyar wannan doka harajin ba. Daga bisani ya yi kira ga duk 'yan Najeriya da su ba da haɗin kai domin yaƙi da wannan tsari domin tseratar da harkar ilimi a ƙasar. Hukumar aikin hajji ta Najeriya NAHCON ta sanar da sabon farashin kujerar aikin hajji a bana. Shugaban hukumar Farfesa Abdullahi Saleh Pakistan ne ya yi wannan bayani yayin zantawarsa da kafar yaɗa labarai ta BBC. Ya ce kujerar aikin hajji kamar koyaushe ta kasu kashi uku, inda waɗanda za su je hajjin daga kudancin ƙasar nan kuɗinsu ya fi na waɗanda za su tashi daga arewaci maso gabas da kuma arewa maso yamma. Shugaban hukumar na NAHCON ya ce kuɗin kujerar aikin hajjin ta bana da kaɗan ya ɗara ta bara. Farfesa Abdullahi Sale Pakistan ya ce an samu sauƙin ne bayan tattaunawa da suka yi da waɗanda ake abin ya shafa saboda ƙasar Saudiya, musamman kan kuɗaɗen da ake kashewa alhazai a Mina da wajen Arafa da Muzdalifa. Farfesa Abdullahi Sale Pakistan ya ce sun yi gyare-gyare sosai domin gudun fuskantar matsalar da aka samu a hajjin bara, musamman a zaman Mina kan batun tunan manyan baƙi. Shugaban hukumar alhazan na Najeriya ya ce a cikin wannan kuɗin kujera babu tallafin gwamnati ko kaɗan. A nan kuma hukumar gudanarwa ta asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano ta musanta zargin da aka yi na wasu daga cikin likitocinta na cire wata mata mahaifa ba tare da izininta ba. Wata Maimuna Hamza Ibrahim ce ta yi zargin cikin shirin Brekete Family Arewa makon da ya gabata, inda ta zargi wani likita Dr. Nuhu da ya yi mata tiyata tare da cire mata mahaifa ba tare da izininta ba. Biyo bayan wannan dai yanzu haka asibitin ya fara, inda jami'ar sadarwa ta asibitin Maryam Aminu Usman cikin wata sanarwa da ta fita ta bayyana cewa bisa binciken farko da asibitin ya gudanar, zargin da aka yi wa likitan ba gaskiya ba ne. Duk da haka asibitin zai gurfanar da binciken cikin gaggawa da kuma bin ka'idodi da ake gindaya. Yanzu a iya tunawa ko a farkon shekara 2023 an zargi wani likita da sanadiyar lalacewa hannun wani jariri a asibitin bayan da aka anta tsirkiyar da aka ɗaure hannun yaron da ita har kusan sa'o'i 24, abin da ya jawo ayar tambaya kan yadda wasu likitoci ke gabatar da aikinsu. Majalisar Dokokin Kano ta buƙaci gwamnatin jiha da ta ayyana dokar ta ɓaci akan tituna da hanyoyin karkarar jihar nan saboda lalacewar da suka yi domin samar musu da ci gaba da ya dace. Kiran ya biyo bayan ƙudurin da ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Minjibir a zauren majalisar Abdulhamid ya gabatar. A cewar Abdul, tun bayan kafuwar zauren majalisa na 10, 'yan majalisu daban-daban sun kawo ƙuduri ɗaya danganci gyara ko samar da hanya sama da guda 90 wanda mafiya yawan su a yankunan karkara suke. Abdul ya ce adadin kudurorin ya nuna irin mawuyacin halin da hanyoyin suke ciki a ƙauyukan jihar nan. Da yake ƙarin bayani akan kudirin, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Doguwa a zauren Salisu Ibrahim Rirwai ya ce ayyana dokar zai mayar da hankali masu ruwa da tsaki wajen gyara tituna da hanyoyin, wanda hakan zai taimaka matuƙa wajen haɓaka tattalin arziki da kawo ƙarshen matsalar ƙarancin abinci. Majalisar ta tafka muhawara akan kudirin kafin daga bisani a amince da shi tare da yin kira ga gwamnati ta ayyana dokar. Iyalan waɗanda suka rasa rayukansu a zanga-zanga adawa tsadar rayuwa da aka gudanar a watan Agustan shekara ta 2024 sun nemi gwamnati da 'yan sanda su karɓi alhakin kashe-kashen da suka faru sannan su biya diya ga asarar rayukan da suka yi. Wannan kira ya fito ne yayin taron manema labarai da ƙungiyar tallafa waɗanda aka zalunta ta Victim Support Initiative Nigeria ta shirya a Litinin ɗin a nan Kano. A taron, iyayen da 'yan uwa waɗanda suka rasu sun bayyana irin halin da suka fuskanta sakamakon harbi kan mai uwa da wabi da ya yi sanadiyar mutuwar 'ya'ya da 'yan uwansu. Iyalan sun bayyana cewa duk da suna da dukkanin shaidar da ake buƙata, gwamnati kawo yanzu bata ɗauki wani mataki ba. Sai dai rundunar 'yan sanda ta tabbatar da cewa ta yi dukkanin binciken da ya kamata, kuma babu wata hujja da ta tabbatar da 'yan sanda sun kashe masu zanga-zangar. Masana tsaro sun fara tsokaci kan nasarar da dakarun haɗin gwiwa na ƙasa da na sama ƙarƙashin rundunar Operation Fansan Yamma suka samu wajen zafafa farmaki da suke kaiwa fitaccen kasurgumin shugaban 'yan bindiga Bello Turji a jihar Zamfara, inda suke cewa da alama sauran kaɗan a kawo ƙarshen Turjin da jama'arsa. Kyaftin Abdullahi Bakoji mai ritaya, mai sharhi kan al'amuran tsaro, ya ce dama can ƙyale Turjin aka yi yake abin da ya ga dama.
Kaftin Abdullahi Bakoji ya ce masanin tsaron kamata ya a ce gwamnati tun a baya ta ɗau matakan da suka dace. Rahotanni na cewa wasu bakin 'yan damfara sun bayyana a cikin ƙaramar hukumar Dawakin Tofa. Ƙungiyar masu sana'ar POS a ƙaramar hukumar ne suka koka yayin da suka zanta da manema labarai. Masu POS ɗin sun ce wasu mutane biyu ne ke yawo da babura suna damfarar yaran shaguna da ke sana'ar POS, inda suka damfari masu shaguna da dama, sai dai dubinsu ta cika bayan Allah ya tona asirinsu. Shugaban ƙungiyar masu sana'ar POS na Kano, Salihu Umar, inda ya ce dama can suna gargaɗin mambobinsu kan irin wannan mutane da kan bullo lokacin zuwa lokaci. Ƙungiyar ta gargaɗi masu sana'ar da su dinga kula da mutane da suke hulɗa da su.